Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Na fata an yi sallah lafiya kuma ana ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah lafiya. To, kamar yadda aka sani, akwai wata dabba wanda a ƙaddarar ita dabban sai aka haɗa ta da ɗan adam wajen mu'amala. Mafi yawanci zaka ga mu'amalar wannan dabban da ɗan adam ne. Duk da ga masu bin addinin Musulunci akwai bayanai da dama akan ita wannan dabba da kuma yadda zaka yi mu'amalance ta. To, ba wannan fannin nake so in yi ba. Wani bidiyo na kalla dangane da shi wannan dabba, kamar yadda masu kallo suke gani. A bidiyon ya nuna wani bawan Allah da ya dawo daga tafiya bayan wata 5, sai karensa ya zo yake masa barka da zuwa. Duk wanda ya ga yanayin yadda karen yake yi, ga dukkan alamu yana cike da farin ciki, yana jin daɗi. Ya je ya dawo da gudu, ya zo ya rungume ainihin maigidan nasa. Kamar yadda bidiyon yake nunawa da kuma bayanai da ya fito ga waɗanda suka san bidiyo ɗin kuma suka san me karen, sun nuna yayi tafiya ne wata 5. To amma da ya dawo, ka dubi yadda ainihin wannan dabba tasa take cike da farin ciki da annashuwa da jin daɗi. To a cikin bidiyo ɗin sai wasu suka kamanta mu'amalar ɗan adam da ɗan adam, kuma suka kamanta mu'amalar ɗan adam da dabba irin na kare. Ɗan adam ne zaka riƙa taimaka mishi tsawon shekara da shekaru, to amma idan ka kuskure masa ko da sau ɗaya ne, to ka shiga uku. Yes, ka shiga uku. Zaka riƙa taimaka ma mutum ne da ƙila sutura, a'a kuɗi ne, a'a abinci ne, a'a waɗansu dai buƙatu nasa. Za ku daɗe kana mishi haka, kuma duk randa ya zo da shi babu shi dai haka za ka yi ƙoƙari ka ga ka biya masa buƙatarsa. To amma ran da aka samu kure guda ɗaya ya zo baka da shi, to sai ta Allah. Duk wa'incan taimako da kai mishi ya manta. To amma ku duba tsawon wata 5 bawan Allah nan yayi baya nan. To amma da ya dawo, masu kallo, kun ga yadda wannan abu ya kasance tsakaninsa da ainihin dabbarsa, abun gwanin ban sha'awa. To shi ne wasu suke danganta cewa ai wani lokaci ma a irin waɗannan a ɓangaren mu'amala fa na taimako da kuma nuna amana, kare ya fi ɗan adam, a cewan masu, amma fa a cewan masu cewa, ba ni ba, Salisu Umar. To amma kuma da menene, ƙila yau da gobe ne yasa suka faɗi haka, ban sani ba. Bari mu anshi wannan saƙo mu je kuma ga ainihin bayani na biyu.
Abin ado na ado ne, abin biki na biki ne, dan kai ake hula har kunne ya samu, abin nema ya samu. To ina masu son ado da hula, ado irin na kece raini na ba mahasada haushi, to ga dama ta samu. Ga irin hulunan da kuke nema irin na Maiduguri da Yar Bama. Kai ka san ko hula irin ta Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Ai da su ake ɗanɗasa ado na fita kunya na biki ko sallah, a fito fes ana taku kamar wani ɗan saurayin dawi. Madalla, a yanzu irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salanga TV 5 Community. Madalla, hikima ɗinkin kwalba, an yi amfani da ƙololuwar hikima aka baje basira wajen samar da irin waɗannan huluna. Shi yasa jama'a ke rububin su. Irin hulunan sun dace da ado irin na zamani, hula ce da ke iya ɗaukar kowane irin kaya. Wata ƴar ɗagwas hular tana ɗaukar ido ko daga nesa aka hango ka, ba ta koɗewa. An yi ta da zare mafi inganci, an yi ta da aiki mai kyau, kaloli masu ban sha'awa. Habawa, kaga irin waɗannan hulunan na Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Da zarar ka sa hula za ta ƙara maka ado na cikar kamala, martaba, daraja, gami da muhibba. Jerin sunayen hulunan, ga dai wata hular da ake kira da suna Buwa, ga Gezina Emana, ga wata kuma mai suna Kindai, ga Zanga-Zanga, ga Flyover Tirkashi, ga kuma wata hular da ake kira da suna My Love. Burge masoyiyarka da hula My Love. Kaga irin wannan hular da ake kira da suna My Love, ai da ka daddasa ado da ita, aha, mata kiɗimewa suke, rudewa suke, su fada a kogin soyayya. Sai dai masoyiyarka ta kalle ka tana faɗin "My love, I love you", wujiga wujiga. Duk irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community akan farashin ragargazar rahusa. Cikin sauƙi a tuntuɓi Ajiya Maryam ko a kira lambar waya 09035554772.
To, a bayani na biyu, akwai abin da ake ce mishi taimako bayan mutuwa. Yes, na san daga faɗin wannan maganan mutane hankalinsu ya hakaito abubuwa da dama da ya faru a gidajensu ko a layinsu ko kuma a unguwanninsu ko kuma a'a, sun taɓa haɗuwa da waƴansu da abin ya faru da su. Labarin John yana faruwa a cikinmu a koda yaushe. A yanzu haka da nake maganan nan, kar kayi mamaki yana faruwa da wani. John ya wayi gari ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin haya. Landlord ɗinsa, ma'ana kenan mai gidan, ba caretaker ba, asalin mai gidan, ya ce mishi, "Gobe da safe ka tattara ina ka ina ka, ka bar min gidana, matsayar ba za ka biya ni kuɗin haya ba." Ya roƙa, ya roƙa, ya ce. Daga bisani ya ce to shikenan. Ka san an sa taimako da taimako a tsakankaninmu adamtaka. Ya ɗauki wayarsa ya kira wannan, ya kira wancan, ya kira wacece, ya kira Alhaji wane ne, ya kira Mr. Wane. Haka ya dinga kiran mutane daban-daban domin su taimaka masa. Kowanne ya nuna ba shi da shi, kuma kowa sai da ya kawo uzurorinsa. Ya haƙura, ba yanda zai yi. Sai ya ɗauki wayarsa ya rubuta a Facebook, "Don Allah ina neman taimako, a taimaka min." Ya sa sunansa da account number ɗinsa da kuma sunan banki. Ko comment ɗaya bai samu ba, kuma abokansa sun gani kuma sun karanta, amma babu wanda ya ce masa uffam. Bawan Allah ya ce wa matarsa, "Bari in fita, akwai waɗanda na kasa samun su a waya, bari in je in musu magana ido da ido, baki da baki, ƙila za su taimaka mana." Matan ta ce, "Dare yayi." Ya ce, "A'a, haka zan fita." Ashe wannan fitar tashi ganin ta kenan da shi na ƙarshe. Allah ya ƙaddara mota ta buge John, John ya mutu. To fa, kafin ka ce menene, abokai duk an rurrubuta a Facebook, a social media, ai John ya mutu. Kafin ka ce me, sai ga comment ta. A'a jama'a, da safe mata ta tattara kayanta za ta bar gida. Mai gida ya ce, "A'a, ai bai kamata ki bar gidan nan ba, tunda mijinki ya rasu, ai mutane za su zo gaisuwa, ki tsaya mana ki gama amsan gaisuwa." Point na ɗaya kenan. Kafin ka ce meye, gurin aikin su da ya je neman loan, sai gashi sun aiko da wakili an ba da 500,000. Wa'incan mutane ɗaya bayan ɗaya da ya dinga neman taimako a gurinsu, sai ga su suma sun zo, mai 50,000, mai 100,000, mai kaza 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 kaza. Jama'a, taimako bayan mutuwa kenan. Wannan abu bai yi ba kwata-kwata, sam sam bai yi ba. Me yasa ba a taimaka ma rai sai dai a taimaka ma mutuwa? Wannan taimakon da aka yi bayan mutuwa zai amfane shi? Ba zai amfane shi ba. A lokacin da yake raye ya kamata mu taimaka. To wannan da labari na farko na kare da mai gidansa, da labarin John mai neman taimako bai samu ba sai bayan ya mutu, sai mu sa a faifai mu duba mu ga yaya rayuwar mu take a yanzu. Na tabbatar kai da kake kallo na, ƙila irin wannan abin ya taɓa faruwa da kai. Allah shi kyauta. Allah kar ka sa mana rowa. Allah ka ba mu ikon yi mu ba da. Allah ka ba mu ikon bayarwa, bayarwa, bayarwa. Allah kar ka hana mu abin da za mu ba da, kuma ka ba mu, Allah kar ka sa mu yi rowa. Kuma ya kamata mu gyara halayen mu jama'a, gyara halayen mu. Assalamu alaikum.